Gashi ko kun tafka sammako. Ban fara suya ba sai dai ga manya nan.
A'a, mu kanana muke so.
To, kanana?
Eh.
To ina ga za ku je ku dawo kenan.
To shikenan. To ba shi kuɗin.
A ai ku bar kuɗin ku. Na ai ko kyauta a ba ku ai.
To shikenan, mun gode.
Sai mun dawo. To ba da.
Marka? Ya kika ji iska ta ƙaru ko?
Me wannan?
Ai abin ƙarawa iska gudu ne, daga birni aka auno shi.
Haba.
Ƙwarai kuwa. Odarsa aka yi ai. Daga can ne birni na sa aka tsawo. Wato Marka, maganan nan ce ta dawo da ni fa.
Wace magana?
Magana ina ganin cewar mu ya aure da ke shine kwanciyar hankali na a cikin gidana. Marka?
Na Allah da gaske zaka aure ni?
Ƙwarai kuwa Marka, to ai baki sani bane. Ni yanzu na ga cewar tashin hankalin da nake ciki in auro kin shine zai wata ke kya faranta mu. To amma ina da damuwa Marka. Mutum 12 da kika aura a rayuwanki kuka rabu shine kawai nake son in ji menene yake farraka ku, saboda kan in je ni ma in aure ki mu rabu bana so. Me yake farraka ku Marka?
To ai dukansu guda 12 da na aura duk ba su kai ka ba, kuma kai kaɗai nake so. Shi yasa in na aure sai in fito, saboda duk ba su kai ka ba. Kuma yanzu in na aure ka dama kai nake so, wallahi ba dan ƙara wannan ba. Kai kaɗai.
A Marka, banda yaudara Marka.
Wallahi ba yaudara.
Mutum 12 a ce ba wanda ya kai ni.
Babu.
Allah Marka?
Wallahi babu.
Wai Marka tun kina yarinya kike so na kenan. Wannan abu ya yi daɗi.
To gaskiya bari in gaya miki, na gaji da wannan bakin ciki da ake kunta kamun shi a cikin wannan gida. Akan me dawo gida ina jin yunwa ba za a ban abinci ba, a ce min wai ba a girka ba.
Godi, ina so in sanar da kai cewa idan kana magana ka dinga tausasa muryarka, ka san cewa Marka ne a gabanka, da Marka kake magana. Ka gane kam ko?
Na sani. Marka ke aure na ko ni nake auren Marka?
Kai kake auren Marka, amma Marka ke iko da kai. Idan da wannan fa kuɗin cefanen ne gashi, tattara tattara kayanka. A gashi nan. Haba, za ka zo ka tada min hankali akan gashi nan, ɗauki kuɗin cefanen.
Lallai, to ina so ki sani cewar ba wai na aure ki dan kyanki bane, na aure ki ne dan in rufe wani tsohon tarihi da ya auku a wannan garin.
To ai bara ka ji. Godi, idan ka sha nonon arziki, Godi, idan har ka haifi a cikin wannan karkarar, ka sake ni, ka sake ni sai in san cewa kai ɗa ne. In ya so ka ga na je da kai a cikon na 12.
Ye, to ku zan tabbatar miki da cewa Godi ɗa ne a karkarar nan, kuma ya haifi a cikin baba da baba. Na sawwaƙe miki, tafi na sake ki saki ɗaya.
Kai, amma yau duniya ta min daɗi. Ai ta fi nono fari. Kuma ba ɗaya nake so ba, uku nake so, saboda ba na son a biyo ni ana neman sasanci. Dama ni na gaji da ƙarnin kifi. Kwantar da hankalinka, ta fi nono fari, na gaji da ƙarnin kifi. Ka biyo ni da cikon guda biyu nasu cika uku. Ka biyo ni da cikon guda biyu nasu cika na uku. Dama kayana a kimtsa suke. Kiris nake jira. Ban ga dalilin da zan tsaya ɓata sauran lokaci na in sa gida.
To, Halima, kin dai ji abin da yake faruwa tsakanina da Marka kenan. Ko ba gaskiya bane? Kin dai san cewa irin sana'a ta mu ta masunta, ka je ruwa, iska, rana duk a kanka. Ba don komai nake wannan abin ba, don in kare mata mutuncinta. Amma Marka ta ƙi ganewa. To shi yasa na ga ya dace in sauke mata kawai. Shi yasa na sauke mata. To Da yasa na kira ki nan shine ke ma dan in shaida miki cewa gaskiya ni na yaba hankalinki kuma ina muradin a ce yau kin zama to matata.
Buɗi kenan.
Halima.
Ka san cewa Marka ƙawata ce. Bayan da za a yi a ce mijin da ya aure ta ya sake ta ya zo ya ce yana so na aure shi, ka san ne haka abun akwai cin amana.
Menene na cin amana bayan musulunci bai haramta ba? Ke kuma ki ce ya ki kawo magana cewa wai akwai cin amana a ciki. A wannan ba magana cin amana, Halima. Yanzu dai ya kika ganin to?
Haka ne, musulunci bai haramta ba, amma yanzu ni ba zan iya ce maka eh ba, ba zan iya ce maka a'a ba, amma ina so ka bani lokaci in je in yi tunani. Za ka iya sake dawowa ko ma me za ka ji amsa, amma a yanzu kan gaskiya ba zan iya ce komai ba.
To shikenan Halima, ba damuwa, zan jira har lokacin da zaki je ki tunani. Yanzu ni zan koma bakin rafi.
Ni zan tafi gida.
To shikenan.
Sai an jima.
Ya aka yi, dan uwana?
Daidai wallahi. Jarmi, ke ne za ka auri Marka?
Ai wannan ko tantama babu.
Wato baka ga wulakancin da ta dinga ma Godi ba? Baka san aurenta nawa a garin nan ba?
Ba abin da ban sani ba. Ko baka magana cewar ta auri maza 12, ni zan zama na 13, ko ba haka bane?
Haka ne.
To abin da nake so ka gane shine kawai kai mana addu'a, wata ilni ne wanda za mu zauna da ita har abada.
Eh to kai ka gani kuma kai za ka iya. Mu namu sai dai mu yi addu'a. Iyakacin mu mu shafa.
Da mun bai wuce ku yi mun addu'a ba, tunda ba wani abu da za ku bani da zan bata, ko ba haka bane?
Gaskiya ne.
Lafiya dai ko? Ko mutan gidan ne?
Wanda wannan mai sauƙi ne duka akan faruwa.
Menene yake faruwa?
Haba Jarmai, haba, shekara ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, shekara na 4 da kai, amma ka rasa me za ka mun sai kishiya. Kishiyan ma ba za ka gaya mun ba sai da in na je gidan suna na dinga ji. Haba dan Allah.
Wato yanzu mutuwar ce a bar sauƙi akan aure. Kike cewa wannan mai sauƙi ne. To amma kin san cewar dole in zan miki kishiya ke zan fara sanarwa, ko ba haka bane? Shekarar ki 4 a cikin gidana ban taɓa ganin hawayen ki ba, tun hawayen da kika zo min da shi na rabuwa da ƴan uwa da abokan arziki za a kawo ki gidana, ban taɓa ganin kin mun kuka ba sai yau.
Ni dan Allah dan Annabi ka gaya min tsakaninka da Allah da gaske ne ko kuma kawai mata suna jin baki na ne? Dan Allah ka gaya min gaskiya.
Ki haƙuri, duk wanda zai ce miki zan yi aure ai bai wuce ni ba ko? Ki bari sai na kawo kayan tarbar amarya.
Za ka yi kenan, wato yi za ka yi Jarmai, kishiyar nan yi min ita za ka yi ko?
A'a da wasa ne. Kuma shinkafan nan saboda ke nake kawo ta, dan faranta miki rai.
Wallahi tallahi ni shinkafan nan ɗaci take min. Wallahi gwanda ma ka dinga ban ma tuwon gero ko na da ina ci akan shinkafan nan. In dai da ka ban shinkafa ka min kishiya ne, wallahi gwanda ka dinga ban tuwon dawa. Wallahi ka ban shinkafan ka.
Za a ɗan ƙara ɗan lokaci ko gida. Ba zan aure ta bane don komai sai dan ta ɗan ƙara miki.
Wannan maganganun da ake akan Jarmai zai aure Marka. Kin ga ya fito kuma na tabbata yadda ta bata sani ba. Kin ga sai mu je mu gaya mata.
Asabe, ba za a ji mutuwan sarki a bakin mu ba. Duk da dai zuwa gidan su Hindatu ya zama mana dole. Amma za mu je gidan mai gararin gaban mu, amma kar mu yadda a ji wannan magana daga bakin mu.
Kina ganin hakan ya dace? Shikenan.
Junaidu, ya na ga ka zo ranka a ɓaci, me ya faru?
Ki bari raɗe-raɗin da ake a garin nan ya zama gaske.
Ni ma kazalika nayi na hana wannan abun nan yaki hannuwa.
Yanzu ki dubi duk haƙuri irin na Godi mai kifi, amma ya koro ta, yanzu ɗan uwana ya zama shine na 13.
Ni dai abin da na gani ba mu bar wa Allah.
Zaɓar da abin da fi alkhairi. Ko ba
Kuma fa haka ne fa, tunda kika ce Allah gaskiya kika faɗa. A har na siyo miki alawa.
Allah.
Sha ba karya a gaba na. Ka ki karya?
Je gida.
Eh, ku yanga gani dandali na zo in yi wasan gada. ‘Yan mataye a dangare, bako kuwa bai saba ba. Ku yanga gata a dandali ta zo ta yi wasan gada. ‘Yan mata ne a dangare, bako shi bai saba ba.
Wani bako ya tako gari na masoyi ba nisa. In mata karki guje ni dan Allah karki nisa. Idan kika duba in kin kallon kin san ba wasa. Ga bako ya shigo gari ya zo kuma ba za ya rasa ba.
Ku yanga gata a dandali ta zo ta yi wasan gada. ‘Yan mata ne a dangare, bako shi bai saba ba. Kunya har ta kama ni na rasa wai me ma zance. Da akwai sako da zan faɗa amma kash har na amince. Ƙawaye na ku tallafa min zuciyata zai ƙwace. In kun ƙyale ni zan ɓace ku ne za ku taho duba. Yanga gata a dandali ta zo ta yi wasan gada. ‘Yan mata ne a dangare, bako shi bai saba ba.
Wai shin mene kike zato guna kar ki ji tsoro na. Dai roko dan Allah ki amsa min ki jiyo kaina. Na ba kyama na ta ki karɓa kar ki saka na rana. Ni ke na gani duk duniyan nan ke ɗaya na yau duba.
Yanga gata a dandali ta zo ta yi wasan gada. ‘Yan mata ne a dangare, bako shi bai saba ba. Eh, haɗuwa ta masoya wannan dace ne na auna. Na samu mahaɗin zuciyata yanzu ba zan nuna. Duk wanda na nuna shi zai zama mai kai bai gona. Na yanke hukunci zuciyata wanne ne zan zaɓa. Yanga gata a dandali ta zo ta yi wasan gada. ‘Yan mata ne a dangare, bako shi bai saba ba.
Harkin sana yi murmushi daɗi ya zo min raina. Harkin sana yi busar algaita a cikin raina. Ma'ana na san masarkin suke kuwa kina dama na. In mata ke a dangane ni zan so ki fito ki gaba.
Yanga gata a dandali ta zo ta yi wasan gada. ‘Yan mata ne a dangare, bako shi bai saba ba. Shi wanda nake so ya sani ba ma sai na faɗa ba. Zuciyata ta sace na faɗa ba wai mai zance ba. Kuma ya san kansa na sani ba ma sai na nuna ba. Zuciyata na ba shi do in ya ji sai ya taho ya yi karɓa. Yanga gata a dandali ta zo ta yi wasan gada. ‘Yan mata ne a dangare, bako shi bai saba ba. Ku yanga gani dandali na zo in yi wasan gada. ‘Yan mata ye a dangare, bako kuwa bai saba ba.
Marka, me kika zo yi gidan nan da sassafe haka? Ki dinga bari dan Allah sai rana ya fito. A'a.
Wannan kuma wasa ne ko neman tsokana? Kina nufin baki san cewa ni ce amaryar da aka miki jiya da daddare ba?
Ke ce amaryar da aka kawo? A nan gidan?
Ƙwarai kuwa.
Marka, cin amanar naki da cin mutuncin naki ya wuce mutanen gari ya dawo kaina. Ni za ki ciwa mutunci, ki ciwa amana, ki shigo ki auri mijina, Marka?
To bara ki ji in gaya miki, sabo da kaza baya hana yanka.
Kwarai.
Kwarai da gaske. Shi yasa ake zagin ki, ake nuna ki da waki idan kina wucewa, ake zagin ki a dandali da gindin rafi. Nake yin uwa, nake madaukiya, nake kare miki. Ashe aikin banza nayi. Kin manta zagin ki suke suna miki gwari, auren ki 12 a gari.
Dole in yi buɗa. Amarya a gidan Jarmi Marka kina ji na? To ai aure 12n nan da nayi ina kasuwa ba dan kowa na yi shi ba, dan mijinki na yo shi. Saboda haka yanzu na riga na same shi, dama shi nike hari, na riga na same shi. Saboda haka zama daren dam nan gani nan bari, dukiyan uban wani a ƙas.
Bari in gaya miki wani abu, Marka. Haka kika ce? To bari in gaya miki duk abin da zamu yi da mijina a cikin gidan nan, kada ki sake ki kuskura ki sa bakinki a ciki. Na gaya miki kenan.
Mijinki? To bari an tunasar da ke idan kin manta. Mijinmu. Mijinmu, saboda yadda kike tunƙaho, Hindatu amaryar Jarmice, matar Jarmice ke ko dan kin wuce amarya, sai dai kuma a ce tsohon yayi. Haka zalika Marka amaryar Jarmi.
Wannan shine barka da zuwa gidan Hindatu da kika yi.
Kina ina? Kina ina nace? Magana nake, kina ina ki fito nan. Hindatu. Hindu.
Lafiya?
Ya lafiya? Me ta miki kika mare ta? Yarinya daga zuwan ta gidan nan jiya har sai ki fara dukan ta, to ban auro ta nan dan ki dake ta ba. In kina takama cewar kina da asali, to baran gaya miki, a cikin gidansu na je na auro ta. Idan kina takama ke mata ta ce, ita ma mata ta ce. Ba ni son rashin adalci. Ba zan auro yarinya dan ki dake ta ba. Kar ki ƙara taɓa ta, na gaya miki.
To amma me isa lokacin da na mare ta, da ta tashi mayar maka da magana bata gaya maka cewa abin da ni ta yi mun ba?
To isa ba ki sanar da ni ba cewar ta miki laifi in je in lallaba ta in ba ta haƙuri? Eh? Sai ki faɗa min ni in je in ba ta haƙuri.
To ban faɗa ka ba ta haƙuri ba, ita da ta gaya maka yanzu sai ka ɗauki mataki.
To ba a ni dai abin da nake so ki gane, kar ki ƙara taɓa yar jama'a, na gaya miki. In ma laifi ta ki sanar da ni, ni na san yadda zan yi, zan lallaba ta ta dai.
Eh, ai dole ka lallashe ta. Ai dole ka lallashe ta tunda an kawo maka jariri a cikin gida.
Ki yi hankali fa. Ki yi haƙuri. Kin ji me za ki ci yanzu? Kazan ko tsira? Kifi. Kifi? Zo ki gasa mata kifi.
To ai bata iya girkin ba.
Da Allah.
Wato a koyaushe idan na tuna cin amanan da Marka ta mun akan mijina, sai na ji na tsani kowace ƙawa.
Idan baki manta ba, ai na gaya miki, kika ce a'a. Gashi kin gani zahiri.
To yanzu menene abun yi?
Ai ba mu haɗin kai zaki, ki tsaya tsayin daka. To mu kuma sai mu taimaka miki, kin ga mun zama tsintsiya maɗaurin ki.
Ai ba tsintsiya maɗaurin ku ɗaya ba. Idan ku kuka kawo haɗin kai duniya, idan ku kuka kawo haɗin kai duniya, ba ku isa ku ƙwace Jarmi a hannuna ba. Saboda na riga na yi kane kane a cikin zuciyan Jarmi. Wallahi tallahi zuciyansa na tafin hannuna. Na mai zarge sai yadda na yi.
Ke Allah Marka, ki shiru wa mutane, ki fita daga ido na ko?
Ku fita min daga gida. Na fukai, ku fita min daga gida, a je a nemi na aure.
Tafiya za ku yi? Ba fa gida bane.
daga gida
Tafiya za ku yi?
Na ce fitan min daga gida.
Dawo.
Fitan min daga gida, munafukai algungumai. Ke kuma ahir. Ahir. Wallahi tallahi ahir ɗinki. Idan har ba ki fita daga hulɗata ba, sai na daidaita miki zama a cikin gidan nan. Kina ji na hakan ko?
Marka? Kai! Marka? Lafiya ke haske kamar wata na fitowa daga cikin duhun dare?
Ba dama na gaya maka kai nake so, shi yasa duk waɗanda na aura nake fitowa, yasa yanzu kaga ina ta yin kyau.
Kalli, a na ku yadda Marka. Ai ko kin faɗa mun. Kin ce rashi na yasa kike ta dafewa.
Wallahi.
Marka, me kike son ki ci yanzu?
Tsire.
Tsire. Faɗin duk abin da kike so, mai kike tsire ne, kifi ne, mage ai, dankali ko waye faɗi. Marka.
Tsire nake son ci.
Tsire.
Eh, tsiren wajen Ado Oshere mai tsire.
Ado Oshere mai tsire.
Ba Ado Oshere ba.
Tsiren Ado Oshere. Eh. Allah sai kin ci Marka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Marka.
Shikenan. Ka san ba na son ka, na kashe kuɗin ka da yawa.
Kin ganki kuwa?
Ki
Marka, da gaske ne kina suna wallahi.
Eh?
Kin ganki kuwa?
Wallahi.
Marka. Garin na dama na zagaya. Fara kawo miki tsire.
Mijina sai ka dawo.
Wa inna ilaihi raji'un.
A dawo lafiya.
Shikenan, rawan jiki kamar tsohon da ya ɗauko budurwa. A'a.
Me abin salati? Ai ba salati zaki ba. Ba salati zaki ba, ba zai fidda ki ba, zuwa zaki ki koyo yanda ake rera miji.
Cabi jam. Ni ne Marka take gaya min magana a cikin gidan nan? Ai lalle ko sai na yi maganin ki. Tunda dai akan ki mijina na ka mishi ruwa ya yadda buta. Cabi.
Hindatu. Hindu. Kuna ina ne? Hindatu.
San da dawa.
Yawo. Ina sako da na bayar kawo?
Wane irin sako?
Ya wani irin sako?
Ni ban ga sako ba.
Ya ba ki ga sako ba?
A in na gani ai zan ce ma na gani. Na ga sako ne? A'a.
To. Ai da shike. Ga saƙon nan fara cin nawa.
A haba.
Naka ne nan na rage maka.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jarmai, abin da kake a cikin gidan nan kenan? Kai ka aiko da wannan kifin cikin gidan nan? Munafurcin banza, munafurcin wofi. Jarmai, na gaji da abin da kake mun a cikin gidan nan. Na gaji da abin da kake mun a cikin gidan nan. Wato dama aiko mata kake da kifi tana ci a cikin ɗaki, ni ko oho. Ko?
In ba ki manta ba, ina faɗa miki daga manzon aka samu asibiti.
Yanzu ma Allah ne ya tona asirin ka zan gani. Ai haka ranar na fito daga ledan tsire a tsakar gida.
Ya gasu. Amma auren da in turo cewa ne ka gida ba ya kawo mata ba, ya kawo muku duka.
Awa, in ban da abin ki Hindatu, ya za a yi Marka na gida? Ki ce za a kawo miki, in aka kawo mata tsire sai an kawo miki, a kawo miki kifi. A kawo mata, ai ina mu ne yanzu sabon yayi, sai dai a dauna annaba mu sababbin yayi yanzu.
Gaskiya zo nan Marka.
Wayyo ka faɗa na, wayyo ka faɗa na.
Tsaya kan tsaya daga nan ma kan ma ta ce miki ka faɗa kuma.
Wayyo ka faɗa na.
Me ya kawo nan magana?
Wayyo ka faɗa na.
Na gaya miki.
Wayyo ka faɗa na.
Wallahi munafurci ne wannan, kuma duk da haka ranar lahira a shanye zai tashi.
Ni na gaya miki cewar ki daina taɓa ta ne, duk in magana ta fata baki ce a yi, amma a daina.
Wallahi sai na ci, ai ba baiwa bace a gidan.
Hindatu. Hindatu.
Dana,
Bangare ne.
Danan ne za ta bani da kashin maza.
Bari a so miki ruwa. Ni dai na gaya miki duk mutuna karki ƙara taɓa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bari a ƙaro miki kifin. Ragon ruwa ma za a kawo miki. Kai ki karfasha.
Haba Hindatu, ai wannan kukan da kike ba shi zai kawo wannan ƙarshen damuwar naki. Sai kina zub da hawayenki?
Haba Bintu. Ai dole ne na yi kuka, in ban yi kuka ba me zan yi? Marka ta rasa da abin da za ta saka min da alkhairi sai da wannan abin. Yau ko gani ta yi wata za ta dinga min irin wannan abu.
Ita ya kamata ta taya ni, ba wai ita ta so ta dinga yi mun ba.
To ki ne ki sa kina kuka, Hindatu, ki ma ki koyi yanda mata suke makirci mana, ki ƙwace mijinki. Sai ki sai kina zubda hawaye. A bakin ban mamaki sai ka ce ke ba mace ba.
To yanzu menene abin yi?
Abin yi kenan ki koyi yanda mata suke makirci da kini bibi ki kwaci mijinki. Magana kenan, amma bai kamata ki zanna kina zubda hawaye. Kin ji ko, Hindatu?
To.
Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, kin ji? Kin ji ko? Ki yi haƙuri, Hindatu. Kin ji?
Kuna ina ne? Na masu gidan ne? Allah sa ma dai sun dan farara kama wani abu. Ina masu gidan ne, suna ina?
San da zuwa na gida.
Farin ta yaki. An sa abin da zai sa ki sha.
Lafiya gida.
To dan janan mai taro. Me haka? Me haka? Tabarma
Yayi kama da taburma na wannan? Wannan kaga yayi kama da taburman ta ko nawa?
Tabarmar ta ce, ke ma kuma tawa ce ko?
Eh, duk ɗaya ne. Shi yasa da ranar da zaka fita ita ta maka abinci. Ba ni na maka abinci ba da ranar da zaka fita?
Da daren nan ma ke kika ɗan.
To menene za ta kawo maka taburma ka shimfiɗa ka zauna ba? Ai a ɗaki na kake. Ba na so fa. Kaga ba na so.
Ki haƙuri.
Yawwa, ka kama hanya.
Zan zo mu ƙarasa magana.
Eh, na ce ba na so, na ce ba na so, sai yi kuke yi.
An daina.
Ka kama hanya mu tafi, mu je. Kan ta zo mu tafi, na ce mu je. A'a, mu tafi mana. Ka kama hanya, ba na so. Ya ishe ki haka. Ya ishe ki abin da kike yi. Tun ranar da ke shigo gidan da na miki gargaɗi akan mijina. Ki yi damuwar ki ne nawa, kar ki shiga tsakanina da mijina. Ba na so Marka. Marka, ba na so.
To wai ba wai na ce miki ki ƙyale ta ba, da ca nake deni ne ko?
Eh, mu je, mu je.
Eh?
Eh, mu je.
Ta.
Allah, kai zabo ne har yanzu. Wallahi ko Ado Oshere ya fi ka ƙoƙari. Ado Oshere da ya fi ka ƙoƙari. Da banda ma ya haɗu da yarinya lanjin matsoraciya. Ina zuwa, sake sake ka gani. Bari in nuna ma jarumta. Allah kuwa. Namijin duniya gaban ka.
Wai me yasa kayan zamani suka fi kawo da abin da ake buƙata?
Kai dai sha iska ma.
Na baya ne zai tafi birni, na ce ya siyo min dan abin kirki, ya tashi sai ya siyo min wani abin fifita na turawa. To amma ga shi ya amfani, iskar sa kaman ana zubo ruwan sama.
Irin shi dai ake ta yayi yanzu, in za ka ga za a kai amare shi ake kai musu.
Ya Allah.
Salamu alaikum.
Amin wa alaiki salamu, Marka.
Angona, angona.
Marka, Marka.
Angona na kai ina nake. Na san idan ka dawo gidan nan baka da bukatan komai sai dai ka sha ruwa mai sanyi.
To ainihin tunan kike kashe ni. A ce a sati 2 hakkin san bukatu na.
To idan ban gano abin da mijina yake so ba, nawa zan gano? Sha ruwa. Wayo nan ya tsana.
Ya haƙuri. Na
Wayo nan ya tsana.
Wayo nan ya tsana.
Ba ta haƙuri.
Nan ya tsana.
Ba ta haƙuri.
Wayo nan ya tsana.
Waye zai Ni ne ma zan bata haƙuri. Kai baka ga me ta yi ba kenan kake cewa in bata.
Ta yi abin kirkin ta kawo
Abin kirki ta yi kwananta ne ko kwana na da za ta zo ta zauna ce za ta ɗauki ruwa ta baka.
Ke ba ki kawo ruwa. Dan ya tsanki kin ga ki karya.
Dan ya tsana.
La ilaha illallah. To ja mata mana kuma. Ya ba
Wayyo Allah na mai yabe ba.
Ni zan ma bata haƙuri. Kai baka ga me abin da ta yi ba kake cewa in bata haƙuri.
To ni bari in bata haƙuri.
Eh, ka bata haƙurin, ai dama mijin ta ce ni.
Ke dai ba mutum.
Eh, ai dama kafin a shigo gidan sai da aka maka asiri aka baka a gona ka ci. Ka bata haƙuri mana, sai me in ka bata haƙuri. Na dai zubar da ruwan baka sha ba, baka ji daɗi ba ta yi farin ciki a zuciyarta ba. Kai ka kai ka kai. Ni kan na ga ta kaina.
To alhamdulillah. A yau na kawo ƙarshen damuwar da take cikin gidan nan. Jarmi, Hindatu da ke Marka, ku zauna lafiya da junanku. Gaba ɗayanku ‘yan uwan juna ne ku, babu wani bare a cikinku. Saboda haka duk abin da ya faru nan gaba, kai zan ga laifi. Ka tsaya ka kula da gidanka, su gyara halinsu, kuma samu tsira. Kuma ba na so ko da wasa in sake jin wani abu kamar wannan ya faru a gidan.
To in Allah ya kawo ba za a ƙara samun wani akasi ba. Ba komai, a ci gaba da mana addu'a.
Shikenan, ni zan tafi.
To bari in ɗan taka maka. To
A zauna kawai, zauna, zauna.
Ba zan raka ka ba?
A ba damuwa.
To a gaishe su.
To sa
A gaida su, a gaida su.
Dandali mi wasa, a dandali mi wasa, a dandali mi wasa, a dandali mi wasa. Zan je dandali in yi fito, kawaye ku zo mu kusanta. Zan je dandali in yi hoto, kawaye ku zo mu kusanta. Iye zani bakin rafi, iye gani na ɗau talo. Iye ɗan fulani da shanu, wayo zai tare mai talo. Iye ga wuri ga waina, wai me za ku ce wa batulo? Soyayya tana da ma'auni kamar yadda an kai talo. Masoyi ki so shi ki huta, komai zai zamo ya kyautu. Zama akwai riko na amana, kullum sai ku zamshana. Iye lale iye gani na ɗau shantu. Zan je dandali in yi hoto, kawaye ku zo mu kusanta. Iye gani na ɗau talo, zan je dandali in yi hoto. Mu ma za mu biki da kango, mu je dandali mu kusanto. Buga mana gangar ƙauna ne ko in kaɗa muku shinto. Shinto na kiɗan yan mata, dole za a yi sambata. Iye laluwaye a rai, iye walwalin waliyato. Zama da maɗaukin kan wafaran ka yake saka dace. Iye laluwaye lale, iye gani na ɗau shinto. Zan je dandali in yi hoto, kawaye ku zo mu kusanto.
Sakalar ɗan hutu. Zanje dandali in yi hoto, kawaye ku zo mu kusanto. Lale lale yo, ya raba tulga ta za ta bakin rabi. Na taka kaya na rasa yadda zan yi in bakin rabi. Wayo ne batuli ina ma a ce da masoyi. In ya je ya zo shi da sauri, batuli shi ta shiga kunci, ta taka kaya mai tsini. Wayo na wayo Allah, ina da fulani ina fila batuli ka ta koka. Zanje dandali in yi hoto, kawaye ku zo mu kusanta. Zanje dandali in yi hoto, kawaye ku zo mu kusanta. Zanje dandali in yi hoto, kawaye ku zo mu kusanta.
Ce amarya ba. Akwai matsala.
Kin buga ne nake ganta da butiya. Harka ne kai kira na sosai.
Ta ji zinaniya. In kika zuba sai kin ci ubanki kuma.
Yau na kawo ƙarshen rigingimun da suke cikin gidan nan. Jarmi, Hindatu, Katime.
Marka.
Kai ma ka ji gara.
Duk ƴaƴana ne. Go ahead. Sorry sir.
Ba ni zaki ba haƙuri ba, juya ki ba shi haƙuri. Jamila ki wani hankali. Kai da Allah ba.
Da me ake yi?
Da me ake yi?
Da me ake
Da gaske muke yi? Ba wasan muke yi ba.
Abin mu so kake.
Da Allah ƙyale shi ne.
Kai kar ku mana dariya fa. Action!
Hindatu. Hindatu.
Zafi fa muke.
Eh, dan yi kaman ka dan gyara wutan ne. Yawa. Yawa shikenan. Good.
Kai da Allah garan da ya kamo ruwa ina yake ne? Focus.
Bodyguard! Bodyguard! Bodyguard, dawo daidai nan. Ina hango ka.
Sai na tuna secondary school da muka yi man over.
Gidan can ana sayarwa.
A bari ta gama, eh zan in do wayar ki ba.
Eh? Sai Hindatu sai ta ce miki ba wai dan ina son Jarmi ba ne zan yi ba. A kin sani kowa ya sani a karkarar nan.
Duk mai magana ka gaya mata.
Shine ki ga mutane ki ga mutane da action sun zo.
Ai ba sun siya maɗaurin ku ɗaya ba. Idan ku kuka kawo haɗin kai duniya, idan ku kuka kawo haɗin kai duniya ba ku isa ku ƙwace jama'a hannuna ba. In gaya muku ku ji da kyau, saboda ubanki tarar sama.
Wallahi muna.
A wanda ya rubuta waƙa wai ba shi da lafiya.
Ni dai wanda ya rubuta waƙan nan ya cuce.
Baba to ni ma ba karanta mun farko.